Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake shigowa YouTube channel ɗin Maryam Salisu Mai Dala. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da muka ce har Samir ya ɗan ji a jikinsa tabbas Samiha ta ɗan fara son sa. To a nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. A washe gari sai ƙarfe 5:30 na yamma agogon Najeriya a sannan suka sauka ta Abuja, wanda tun ƙarfe 3 direban da zai kai su Kano ya ƙarasu. A saboda rashin isowar tasu da wuri, daga can mami ta roƙi Daddy da ya ce musu su bari sai da safen su taho, saboda tafiyar dare ga hazo ana yi a ranar. Shi ma Daddy ya ga dacewar hakan, don haka tafiya zuwa Kano dole ta tashi sai washe gari, amma Daddy ya ce su taho da wuri saboda shi ma jibin zai tashi. Sai da suka ƙara magana sannan suka yi sallama, Samir ya ajiye wayar. Da daren a tsohon gidansu na Abuja, bayan Samir ya fito wanka, duk sanyin da ake yi, daga shi sai short nika, ya kwaso kwamfuta table guda biyu ya zube su a falo yana karkaɗewa. Sannan ya kunna ya shiga neman saƙonnin da Daddy yake son ya tura mashi Ingila. Har Samiha za ta shiga wanka ita ma, ta dubi agogo ƙarfe 8, don haka ta fasa ta koma kicin ta haɗo mishi fresh milk a cup, ta nufo falon ta same shi ya duƙufa a intanet. Jikinta nannaɗe da tawul ta ƙaraso ta ajiye masa a gefe, ta kalle shi daga shi sai gajeren wando, ta ɗanyi dariya. Shi dai weather ɗin sanyi tana burge shi, ko ya ji shi a jikinsa ko kuma ya sha shi. Ya ɗan juya kalle ta ya ce, "Kai, me kike yi wa dariya?" Ya sake bata dariya, bata ce komai ba. Ta juya ya ce, "Kya dawo ma ki ɗauki abinki, haka nan kawai ki zo ki ajiye mutum abu ki yi gaba." Ta tsaya tana kallon shi ta ce, "To me kuma zan yi?" Ya ɗauki kofin da ta ajiye mashi sannan ya ɗan turo mata bakinsa. Ta gane abin da yake nufi. Ya ce, "In ba haka ba kuma in bar miki abinki." Ta ƙaraso tana dariya. Ta daidaici daidai loɓawar kumatun shi ta sumbace shi a nan, sannan ta juya da sauri. Ya yi mata dariya, ya san abin da take so kenan a fuskarta, shi yasa ta ƙi yi masa a bakinsa da ya nuna mata. Ya kai kofin ya shanye yana murmushi. Sai da ta shirya jikinta cikin trouser mai dark blue amin, sannan ta dawo inda yake. Ta iske yana waya, bata san ko da waya suke yin waya ba, amma cikin harshen Turanci suke magana. Ta zauna kan kujera a hankali tana kallonsa. Samir ya iya Turanci sosai, tamkar wadda aka faro shi ta bakinsa, ta faɗa a ranta. Kyakkyawa ne na shiga kowace duniya. Ita sai a yau ta taɓa ƙare mishi kallo. Duk jikinsa gashi ne kwance, tamkar kuma bai taɓa ko ƙwarzane ba. Samir ya ƙare waya bai ce komai ba, ya juya ya janyo wata takarda da yake printing a gurin, ya dunƙule ta ya jeho mata ya ce, "Haka nan ake kallon miji? Idan wani abin ne ya burge ki ba sai ki taso ki zo, in ya so sai a zarce da komai ba." Samiha ta kalle shi ta ce, ya ce, "Yes, ba sai ki zo a baki ko me kike so ba kya zauna tunani." Ta ji kunyarsa sosai, ita bata san ya gane tana kallon shi ba. Kawai ta rufe fuskarta. Ya ce, "Idan ba za ki zo ba ni zan zo." Kawai ta tashi da sauri ta shige ciki ta bar shi. Yana mata dariya. Ya jima yana kallon inda ta wuce ya ce, "Samiha kenan, komai nata mai kyau ne, komai ta sa sai ya yi mata kyau." Shigar da ta yi ta burge shi, kayan sanyi ne, duk da shi bai cika sa su ba, amma da kansa ya ɗaukar mata su da suka je Holland. Sai gashi da ta saka kamar don ita aka yi su. Ya yi mamakin ta, matuƙar dresser girl ce wadda ba za ka taɓa cewa a cikin Hausa aka haife ta ba. Idan ta yi maka wani shirin bare ka ce su inna ne suka haife ta. Babu ko zani ɗaya a kayan da ta tarar a Germany sun sai mata. Amma ba ta wani damu ba, ta iya saka kowanne daga cikinsu. "Allah ya azurta ni da soyayyarki," ya faɗa a ransa. Yana matuƙar son ya kammala da aikin Daddy kafin su isa goben, hakan ne yasa ya ƙi binta don ya san ba zai kuma tunowa da aikin ba, don haka ya sake duƙufa don aikin Daddy ne akwai mahimmanci a tare da shi. Ta jima a ɗakin can sai ga ta ta sake, don haka ya sake duƙufa don aikin Daddy ne akwai mahimmanci a tare da shi. Ta jima a ɗakin Amin can sai ga ta ta sake fitowa. Ta fito ta kwanta a kan doguwar kujerar. Samir ya bar abin da yake yi ya.
Yana kallonta ya ce, "Yaya dai? Kin kasa bacci ko?" Ba ta yi magana ba, ya murmushi ya ce, "Ni ma nan duk inda duk ke ce kika cika gurin. Kowace takarda na ɗaga sai in ganki." Ta yi murmushi ya ce, "Serious wallahi, taso ki gani." Ta kalle shi da gaske yake, sannan a hankali ta taso. Ya ce, "Ɗauko filonki ki kwanta a nan kusa da ni. Ni ma idan ina jin ɗuminki zan fi saurin kammalawa, mu je mu kwanta." Washe gari ƙarfe 2 suka isa Kano, ainihin gidansu da aka fara kaita a nan suka sauka. Ko mintuna 30 ba su yi ba Samir suka fita shi da Nura. Sai ita kaɗai a gidan, an gyara ko ina tamkar suna gidan. Sai a ranar ta ɗan ƙara gane kan gidan nata domin bata fahimci ko ina ba suka yi tafiya. Ta cika da ɗokin gobe ta yi ta je ta ga su Baba da su Usman da su Innata, ta san ba wanda ya san sun dawo. Dukiyar da ta samo ta gwalagwalai da sutura daga can dangin su Samir ta raya a ranta duk yawanci Inna za ta bawa. Ta kwashe waɗanda Inna take sa ta zubar ko ta bayar. Sai waɗanda za ta kai wa Mufidar Anty Maryam, sai ko sista ɗinta da za ta bawa. Har ƙarfe 11n dare Samir bai shigo ba, yana tare da Daddy a can family house ɗinsu. A game da tashin Daddy a goben ga wani sama da faɗin wasu biliyoyin kuɗi da aka zargin kusan mutum shida a kamfani. Don haka a goben kafin tafiyar Daddy, Samir zai shiga meeting da manyan ma'aikata wanda yake aiki da ma waɗanda za su koma hutunsu wani satin. A yayin da ƙananan ma'aikata kuma sai zuwa jibi za su yi meeting ɗin. Hankalinsa duk ya rabu, ya san Samiha tana can ba za ta iya bacci ba sai ya zo. Kusan awanni 8 bai ji ɗuminta ba. Daddy ya ɗan naƙalce shi, don haka ya ce su rufe ragowar aikin sai da safen. A gurguje ya shiga ya same ta a takure a falo, duk a tsorace take, kawai ya ɗauke ta cak har ɗaki suka kwanta tare ya ce, "I'm so sorry Samiha, na barki ke kaɗai, na zo Kano wallahi aiki ne kace-kace a cikinta. Yanzu ma katsewa muka yi, da ina tunanin in sa a ɗauko ki sai mu kwana a sashe na, Daddy ya ce in taho." Bata yi magana ba, ya ɗago fuskar ta ya ce, "A huce don Allah." Ta ɗan yi murmushi a sauƙaƙe ta ce, ya ce, "Na fi ki damuwa, jiya ko bacci ban yi ba, gashi yau ma da ƙyar zan yi tunda sai na ƙarasa aikin ana son shigarwa kafin tashin Daddy." Ya taɓa cikinta, "Kin ci abinci kuwa?" Ta ce, "Na ci, saura kai." Ya ce, "Mun ci tare da Daddy, duk su Anisa suna gaishe ki." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode wa su Anisa, mu je ka yi wanka." Ya ce, "Ni ma thank you." Ya ɗauko laptop ɗin shi ya fara shigar da ragowar aikin. Ta ce, "Ni da ma ɗazun gida ka kai ni in ga su Inna, shiru ba kowa fa ni kaɗai, amma goben sai mu je ko?" Bai kalle ta ba, ya ci gaba da abin da yake, ya ce, "Ki bari na kammala da tafiyar Daddy sai na kai ki." Ta ɗan yi kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Amma kwana zan yi idan na je ko?" Ya bar abin da yake ya kalle ta, ta sunkuyi da kai, ya ɗan yi nazarinta sannan ya ce, "Well, in dai za a ba mu ɗakin su Yaya Umar sai mu je mu kwana har ni, don ina da mata ba zan kwana gwauro ba." Ta rufe bakinta da hannu tana dariya, ya ci gaba da abin da yake. Washe gari tun 7 Samir ya fita, a saboda ƙarfe 10 ya kira meeting a ma'aikata. Da ƙyar ya iya barinta ita kaɗai, hakan nan ya fita yana tunanin yadda zai dinga aikin shi yana barinta. Ƙarfe 10 daidai ya shiga meeting ɗin har da shi kanshi Daddy ɗin. Samir ya ɗau zafi sosai akan ɓarnar da aka yi musu a kamfani. An handime biliyoyin nairori, don haka a natse yake bayani dalla-dalla yadda kowa zai fahimta. Dama kuma da yawa ana shakkarsa saboda mutum ne da ko kaɗan baya son maguɗi. To abin bai faru ba sai bayan baya nan. Daddy ya zuba wa Samir ɗin ido yana ta bayaninsa a natse, ya yi fresh, ya ƙara kyau tamkar ba shi ya kwanta a asibiti ba. Ya tabbatar lallai auren ne ya fara karɓar shi. Ya yi murmushi a ransa yana alfaharin da ya fito ta tsatsansa. A yau ya daɗa gane zurfin ilimin da Samir ɗin ya yi. Ya yi wa Allah godiya tare da jinjina wa Samiha, lallai ta ci kyauta a wurinsa domin Samir ɗin har ya fi da kaifin hankali. Ƙarfe 1 suka fito meeting ɗin, yayin da ƙarfe 2 daidai jirgin su Daddy ya tashi daga nan Samir TI Magarya Company ya wuce. Samiha kuwa tana can ƙarfe 2 ta karɓi wayarsa daga bedside ɗinsu, ya ce mata yake sanar mata da tashin Daddy. Sun gama waya kenan da shi ta yi baƙuwa, bata taɓa ganin fuskar ba sai dai ko a hoto. Ta gane cikin ƙannen Samir ɗin ne. Direban da ya kawo ta yake tambayar ta sanda zai dawo ya ɗauke ta, take amsa masa sai wajejen 5. Dukkansu sun yi murnar ganin juna. Musamman Samiha da take zaune ita kaɗai, ta kasa kiran sunanta don bata gane kowace ce daga cikinsu ba. Dukkaninsu suna ɗan kama tunda ta gansu a hoto, sai dai Samir ɗin ya ɗan fi wannan hasken fata da kaɗan, amma hatta kallonsu iri ɗaya ne da na Samir. Samiha ta rasa ina za ta saka ta. Karo na farko kenan da jinin Samir suka ziyarci inda take. Ta miƙe ta shige kicin ta ce, "Ina zuwa." Kamila ta zuba mata ido ta ce, "Wow!" Irin ƙawayen da ta fi so ta yi kenan a duniya. Duk yadda ta ɗauki antin tata a yadda mami take faɗa musu, sai ta ga gaba ɗaya ba haka take ba. A dalilin mami yau tana da baƙuwa ya sa yau ta zamo ta ganta. Sun sake sosai da juna ita da Kamila, tun rashin son maganarta a ranar ta dage tana yi da baƙuwarta. Suna ta dariya har la'asar tare suka yi abinci, wanda sai ta ce a karo na farko kenan da ta taɓa shiga kicin da sunan dafa mijinta abincin da zai ci. Tun suna Germany da ta yi mashi maganar dafa mishi abinci, ita ko koya mata ne a yi irin abin da yake ci, ce shi ba abinci aka ce ta zo ta yi ba, cewa aka yi ta zo ta kula da shi. Tare da Kamila suka yi girki, ta koya mata drinks kala huɗu wanda shi Samir ɗin yake sha, sai ko abinci da suka yi suka ci, sannan suka yi sallar la'asar aka sake shiga kicin. An yi abincin Samir kala biyu, ta gane yadda aka yin shi sosai, suna shirin yin na uku sai ga Samir ɗin ya dawo. Ta kasa barin Kamila ta tafi gurinsa, to ita ɗin dai a waye take, don haka ta ce ta bar shi ta je gurin brother ɗinta, za ta jira ta. Da ƙyar ta bar kicin ɗin ta tafi. Kamila ta yi murmushi ta bi bayanta suka gaisa da Samir. Samir ya ce, ya nuna jin daɗinsa ya ce, "Thank you Kamila, ashe kin zo kin ɗebe mata kewa. Su Tina fa?" Kamila ta ce sun je lecture school. Samir ya ce, "Ok, to ke fa?" Ta ce, "Ni ma na yi registration, na gama komai, sun bani mass com. Next week za mu fara lectures." Ya ce, "Very good." Ya shige ciki, ita ma ta koma kicin. Hankali Samiha ta bi bayansa, tana shiga ya janyo ta ya ce, "Ke a gajiye nake, bacci na zo me." Ta zuba mashi ido a tsorace, ta girgiza kai ta ce, "Ni ba na jin bacci." Ya ce, "Za ki yi ne, bari na zo, bari na yi wanka." Ko minti 10 bai yi ba ya fito daga wankan. Da ƙyar ta lallashe shi ya ɗan ci abin da suka yi mishi, ya ce ya ƙoshi. Ya jawo ta gado. Ita ko hankalinta duk ya rabu, ta san Kamila na can na jiranta. Tana son yi mishi kuka, ya ce, "Wai me haka? Kin san rabonmu da juna tun muna Germany, aiki ya hana mu sakewa, na zo kuma yanzu sai ki ƙi sakin jikinki." Ta kalle shi a hankali ta ce, "Kamila na nan fa." Ya dube ta a ɗan fusace ya ce, "So what? Idan Kamila tana nan shikenan ba za a kula da ni ba?" Ta girgiza kai ta ce, "Ka yi haƙuri ta tafi." Ya zuba mata ido, shi kan ba zai iya haƙuri ba. Ya janyo hannunta ya ce, "Please Samiha, ki yi haƙuri kawai. Kin san ba zan iya bacci ba duk da ina ji sai na sami wani abin daga gurinki, ki taimaka min in huta." Samiha kawai kallo ta zuba mishi ido. Ita tunaninta ma kada yanzu Kamila ta ga ta daɗe ta kawo wani abu a ranta. Kawai ta sunkuyi da kai, ya matso ya fara zame mata kayanta yana ɗan sumbatar jikinta a jikinsa, ya ji nata a sanye yake. Ya ɗago da kanta ya gane ba a son ranta ba koma me zai yi, don haka ya sake ta ya koma ya kwanta ya numfasa tare da rufe idon shi. Ya yi shiru, ganin haka ya sa ta matsa ta kwanta kusa da shi, bai ce mata komai ba, bai motsa ba, bai buɗe idonsa ba. Ta ɗan jima sannan ta yi tunanin ko ya fara bacci, don haka ta miƙe a hankali ta fice, tana fita yana buɗe idon shi. A falo ma sai da ta ɗan yi inda-inda ganin Kamila a zaune, ta dube ta ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ai har na gama, sai dai mu je ki ga yadda ya yi."
Suka shiga kicin tare, ta gama har ta tsaftace wurin. Samir ya fito daga shi sai doguwar riga, yana duba agogon hannunsa ya ce musu, "Har yau ba a gama aikin ba kenan?" Kamila ta yi dariya ta ce, "Mun gama." Ita kuma Samiha ta sunkuyi da kanta kamar mara gaskiya. Fuska a sauke ya ce, "Ni zan fita, amma idan kin tashi tafiya zan turo direban ku, kin san antin taki ba ta da direba." Ta yi dariya ta ce, "Ai na ce da Tanimin ya dawo, ina ga ya kusa ma dawowa," tana duban agogon bango. Ya dubi Samiha fuskarsa a sake ya ce, "To madam, ni zan je in ga Dr. Shahid." A hankali ta ce to. A hankali ta ce mishi to, ya juya yana murmushi. Samiha ta ɗago ta bi shi da ido. Ya ba ta tausayi, ta san a gajiye yake, gashi ya kasa bacci saboda ba ita. Har ya fice nan da nan kuma sai ta ɗauki ido don kar Kamila ta gane shi take kallo. Kamila ta yi murmushi ta basar, kawai ta ji rayuwarsa ta burge ta, ita da shi ɗin sun yi wa juna daidai. A nan ta gane to ai dole ma brother ɗinta ya so mace irinta. Bai fi mintuna 20 da fita ba ita ma aka zo ɗaukar ta. Samiha ta ji kamar kar ta tafi, har Kamila ta gane ta ce, "Ai za mu dawo mu tare da su Anti T." Ta kwaso musu tsaraba da ta yi musu a Germany ta ba su ta nasu da Sina. A nan ta ƙara siye zuciyar Kamila. Gidan ya sake dawowa daga ita sai halinta. Ta dinka rayawa a ranta in Allah ya so ita ma gobuwar haka tana gida cikin ɗakin innarta. Kawai ta zuciyarta ta canza, duk jikinta ya yi sanyi, ranta ya ɗan ɓaci, ko kuma duk rashin ganin iyayenta ne oho. Don haka kuka za ta saka wa Samir gobe sai gida. Sai da aka idar da sallar isha'i Samir ya shigo, kasancewar garin sanyi duka a lokacin 7 da 'yan mintuna. Da hanzarinsa ya shigo har ya sallami Nura, da ƙyar ya yarda ya ci abincin da suka yi masa, ya yi wanka, duk ya shagwaɓe mata tamkar ba shi ne ɗazu a ɗakin mitin ɗin ba. Jikinsa har rawa yake yana fidda mata kayan jikinta. A hankali take mishi dariya, idonsa ya juye tamkar ba nashi ba, har ta ɗan fara tsorata da shi. Ya ƙanƙame ta sosai, wayarsa ta hau kiɗa. Ya share, Samiha ta kai hannu ta ɗauka tana gani, da sauri ya fisge ya reject ya jefar da wayar, ya ci gaba da abin da yake. A tsorace ta ce mishi, "Mami fa?" Ya juyo a hankali yana kallon fuskarta, ta ɗaga masa kai ta ce, "Mami ce ke kiranka, haka na gani." Ya bi wayar a hankali ya ɗauko, da gasken ita ce ta kira shi. Don haka ya sake bin kiran, tana shiga mamin ce ta ɗauka, "Ka zo yanzu, ina son ganinka." Abinda ta faɗa kenan ta kashe wayar. Wani irin nishi ta ji ya saki wanda bata taɓa jin yayi ba, ta kalle shi idan sai jawar, bata ce komai ba. Ya ɗan sake sakin, ya daure ya saki fuskarsa a hankali ya ce, "Mami ke kira na, in je yanzu." Ya ɗan ɓoye damuwarsa da ya shiga. Ya ta kalle shi ya ce, "Kin san Daddy baya nan yanzu sai ne mai yiwuwa kuma ko wani abun ne." Samiha ta girgiza kai ta janyo bargo ta rufe jikinta, ya sa hannu ya yaye ya kalli ƙirjinta. Shine abu na farko da yake fara tayar mashi da hankali ko a rufe ya kalle shi, tamkar ita ta tsarawa kanta. Ya kai bakinsa gurin sannan da ƙyar ya miƙe ya ce, "Zan yi missing. Amma don Allah kar ki motsa daga nan, yanzu zan dawo. Don Allah kar ki motsa daga haka, yanzu zan dawo, ba ni minti 20." Ya zura doguwar riga ya sumbace ta ya fice da sauri, ta bi shi da kallo, yana da sauƙin hali, ko fushi ya yi baya daɗewa. Ta kalle shi ta ce, "I love you." Kalmar da kullum yake so ya ji daga gare ta kenan. Ta sake cewa, "And I miss you too." Yana shiga falon mami sai da gabansa ya faɗi ganin ita da Mama Sauda ne a falon. A hankali ya raɓa kusa da mamin shi ya zauna bisa kafet ya gaishe ta. Mama Sauda ce ta amsa don ita mamin bai ji ta amsawar ba. Shiru na ɗan wani lokaci.
Ya gifta. Sannan mami ta dube shi ta ce, "Samir, burinka ya cika, ka auri ɗiyar yarinyar nan, kun zagaya ko ina, ƙarshe gashi dai kun dawo inda muke, hankalinka dai ya kwanta ka aure shi ta." Mama Sauda ta karɓa komai dai koma dai wace yanzu ka gane ta. Mami ta ci gaba, "A wancan lokacin kun yi nasara kai da dadinka, na ba ku dama kun yi yadda kuke so, kun murɗe ni, ka auri ɗiyan malami. To a yau ina mai albishin taku damar ta ƙare sai ta, don haka a yau ina sanar maka na yi na saki wannan yarinya da kake aure, shaida kawai nake so daga gare ka." To masu sauraro, a nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta.